Samu wannan dattijan kuma mun tanana shi, mun yi mai gargaɗi. Amma da ƙarshe abin da ya gaya mana shine wannan hajiyar tana da aure.
Tana da aure?
Tana da aure.
Yanzu abin da za a yi, zan rubuta muku takarda ta saki. Za ku kai wa kowa ya mijin nata ya sa hannu idan ba yana son ta kaba ba.
Alamun mai gida.
An gama mai gida.
Ta.
Kai ne kake auren Hajiya Joda ko?
Kai, ba magana ake ma ba.
Eh?
Kai malam da kai muke. Kai da kai. Kai kake auren Hajiya Joda?
Kai kake auren Hajiya Joda ko?
La. Kar ka kashe shi.
Harshen damo.
Kar ka kashe shi.
Ta. Harshen damo. Ta.
Kai, ta ko?
Ta ko?
Ta.
To.
To.
Kai, sa hannu.
Sa hannu.
Ka sake ta.
Ka sake ta.
Kuka ce shi kai wannan yana wasa.
Kai wannan yana wasa.
Kai, daga ina kake haka da tsakar daren nan? Ba haya ne. Na ganka ka tsallako daga gidan mutane, ko ka je ka kashe Alhaji ne?
Wallahi ba ni ba ne wallahi, ni ba ni daga cikin su wallahi, Allah ni sata na je yi wallahi.
Ƙarya kake yi. Me ka sata? Kuɗi?
Wannan shine zai tabbatar da cewa
Shari'ar musulunci za ta yi hukunci a kanka.
Kama shi.
Riƙe kuɗin ba komai, riƙe su kawai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Aba hajiya. Kin san ko yadda aka yi na samu wannan? Ƙato 10 na tsallake. Na ɗauko ta.
To yanzu dai abin da za a yi, na siya 1,500.
Hajiya. Da kasuwar Allah da Annabi ce. Kin san dai wannan ai ta yi 30.
To amma ai abin da za ka duba, ni ma so nake na samu na a ciki ko?
Kin ga ƙara da shi.
Ka iya tunawa fa, shari'a ake yi yanzu fa.
A.
In na baka da ita yanzu ya za ka yi?
Ai ni ma dan na san ana shari'a ne.
Ka ga taimakon juna za mu, don na san na baka da ita ba yanda za ka yi.
Sai ma kuwa. Ƙwarai da gaske. Ina da ke kenan. Wahala fa na sha fa.
Tunda ai ba wanda yake kasuwanci sai
Awa da ke ma kin fiye son garaɓasa.
gara ɓasa.
Yanzu dan Allah da kasuwa Allah da Annabi ce wannan ba 30 ba. Haba dan Allah.
To ai kai ma ka san ba ta Allah da Annabi bace, shi yasa ka kawo ta.
Watan dai kina takama ko ba ta Allah da Annabi bace shine kike mun kin da nake ga dama.
To yanzu dai ka san abin da nake so da kai, na siye ta in ka siyar mun gabaki ɗaya. Kaga na ɗora maka 500 a kai.
Ba ni kata.
In ba kayarka ga ta.
Bara wanda in je in mayar da ita inda na tsinto ta. Ko kuma in na tafi a hanya ta kama ni.
Allah!
Za ki mamakin abubuwan da zai fito daga baki. Amma faɗin su ba a rayuwa ba abin mamaki.
To ai ban san abubuwan da za su fito daga bakinka ba tunda ban taɓa ganin yadda kake soyayya.
A gaskiya, duk da ban san irin dangantakar da ke tsakanin Jamila ba da Ibrahim, amma da so samu ne, da na yi ƙoƙarin kasance musu abu.
To ni fulanin daji ce don ban gane ba. Sai ka fito fili ka gaya min abin da kake.
Ko menene dalili?
Ko makaho ne ya tsaya ya kalli yadda kuka yi magana kai da Hanifa a bakin ƙofa. Ba bai gani ya ji kawai abin da kuka faɗa. Ya san abin da ke tsakaninku. Ko kurma ne yake kallon ku ya san abin da kuke faɗa kawai kallon ma da zai gani ya nuna. Sannan kawai ta fita yanzu nan ko hawa mota ina ganin ba ta yi ba yanzu ka zo ka same ni ka ce kana so na. San baka yi daidai ba, wallahi wannan za ta taɓa tafiya. Ƙawancen mu ba na cin amana ba ne.
Haka ne.
Ko za ka iya gaya min sunanka malam dan Allah?
Sunana Ɗan Zaria.
Zaria. Babu komai amma ɗan Zaria san a nan gidan nan tun da na zo gidan nan tun kana in shiga gidan nan ni tana min magana ɗan Zaria. Kuma ni sunanka na ji shi ya fi a ƙirga ma. Ba zan iya ƙirga maka iya jin da na yi. Amma sai ka zo kai ɗan Zaria ne irin maganan ka da kake yi tana son ka ta ƙauna kamar kawai yau ka zo ka ce min wai kana suna ranar farko daga haɗuwa da kai ka ce kana suna. Haba ɗan Zaria.
Abin da nake so ki duba a nan shi ne cin arziki da ake yi shi ne abin da ya zauna ya da rayuwa. Da haka ke ma ake buƙatar ke ma ki samu rabo.
To cin arzikin ka take?
Na'am.
To ni dai gaskiya wannan arzikin ka tafi hanya ta.
Ba haka ba ne. Ba haka ba ne. Dukkan irin abin da za mu kwashe mu soya mu ƙyanƙyashe ba sani za ta yi. In dai ba ke ce za ki gaya mata.
Rufa asiri mu kwashe mu ƙyanƙyashe shi ranar kaiwa kasuwa asiri ya tona.
Wani irin asiri ya tura?
Gaskiya Dudu ni ba zan iya ba ka ga ni ma zan shiga cikin ɗaki.
To ki bar na a zaune?
Iya.
To, in kin duba nan akwai Panadol ki miƙo min saboda na gaji. Wallahi trailer ɗaya na kawo ta doya.
Ba mu da Panadol. Shekaran jiya muka.
Eh, da yake ke ba kuwa ce a gidan ba, ai na san da na aji.
Wayannan kuma ina suka yi? Kan da ficewa suka bar min gidan abu da yanzu shikenan ba dan neman tuwa na dawo ba. Eh? Ba dan neman tuwa na dawo ba shikenan sai dai kuma su zo in zo in tarar wani ma ƙarshen an zo an saboda na a cikin gidan nan. To amma shikenan shi kuma anan ma ya bar glass ɗin nashi. Wannan mutanen me yake damun su haka? To ai magana ma fita ma in koma ma duk bata taso bari kawai in haƙura da tafiyar nan. Shi ya fi mu. Bismillahi Allah. Ha, sai dai abin da mamaki. Bari dai in gani. Gaskiya. Ɗan Zaria, me zan gani yau a cikin gidan nan?
Na ne fa?
Cin amana da za ka yi min kenan?
Wani irin cin amana?
Irin taku ta zazzagawa?
Wani zance kike yi ne haka?
Ke saurara min, ki min shiru zan zo kai.
Panadol na je na sha yau, na sha kin san daga tafiya.
Panadol, Panadol. Sai ka je ka dura ma kai?
Ta ɗura mun kofin a hannu ke.
To me kai maka? To me ya shiga ku ɗaki da kai?
Na ce ta ɗauko ba ta ɗauko min ba.
Ban san magana shara in tsaya.
Ba ta ga inda yake ba na ɗauko kayana.
Ba wani abu da ya tsaya kai min shiru sai in ci maka mutunci yanzu nan a gurin nan. Ni za ka yi wa haka? Ka ci amana ta? Dan wannan cin amana ne.
A ki dubi mai cin amanar taki.
Ba zancen cin amana a nan gurin saboda ba ban san magana.
Saboda ba tsakanina da shi.
Me babu abin da je karatu ya je ka koya mata?
Sai ki tsaya ki saurare ni in gaya miki abin da zan gaya.
Ban sauraron ki karatu ya je ya koya miki? Karatu ya je ya koya miki dawo.
Gaskiya wannan ba shi ba ne mai A'a ba magana.
Ba na son wata magana ba zan tsaya ba. Ba zan tsaya ba kan me hayaniya?
Hayaniya akan abin da bai kai ya kawo ba.
Me hayaniya?
Menene haka?
Me ya kai ka cikin ɗaki da kai da ita banda cin amana?
Haba Hajiya Halima, Panadol na ga miki na Panadol, kin san a gajiye na zo.
Panadol! Likita ka haɗiya. A gajiye? Kai ne agogo ba ƙarewa.
Da na dawo daga tafiyan ma na tsaya a gurin ki kuma mun zan kai.
Tafiya. Tafi ka fi ruwa tafiya.
To shi ke na sai ku ta.
Au Allah abin da a'a ai sai ka dawo ka tsaya kai mata bayani ka gaya mata abin da faru.
Ba na son ke ba ki da baki.
Wani irin wanda baki kai ba.
Ba
Sai ki ba je ya miki bayani ko ki tsaya ai bai yadda ba ina san a'a wannan ai ba shi ne abin shi ne ba.
kan wanda ya ne ba ke ba.
Wannan garau-garau gidan naki ban iya taka shi ma haka.
Yadda ba ina za ka? Ai san ban kin ga ki min shiru, ban san wata magana.
Ke ma kin san cewa
Ai kun riga kun gama da ni.
kin san Alhaji Habu ya fi wannan.
Ina san ban yadda ba. Ina ba zai taɓa yiwuwa ba. Abin naku ma wulaƙanci ne da kai da ita za ku ci amana ta?
Kin san Alhaji Habu.
Ke ban san magana, kin ji ko? Na ɗauko ki daga birni na kawo ki, da na ɗauko ki daga ƙauye.
Hajiya, hajiya ɗan da.
To me malam, ina ji.
Menene ya haƙuri? Me yake faruwa?
Faɗi me yake tafa da ku?
Menene yake
Wai wannan yarinya ita ce za ta ci amana ta.
Salamu alaikum.
Na ɗauko ta daga cikin ƙauye, na kawo ta binni maraya, dubi kayan da yake jikinta ma ni na bata aransa. Shine za ta ci amana ta. Hakkin isa ma ki ci mini amana? Eh? Wannan ai ya zama cin amana kenan. Sannin ki kayan ma da yake jikinki ba aro na baki ba?
To ni dai Allah dai ya san ban ci miki amana ba.
Dakata, idan yi haƙuri, yi haƙuri.
Eh? To menene?
Don Allah, menene yake faruwa?
Ba magana ku bace, ka ku dakata,
Amana ta take ci, ko ma in ce
Dakata don Allah,
dakata, ku
amana ta ta ci.
ɗaya bayan iya haƙuri, ɗayan bayan ɗaya don Allah.
Eh? Haka ake yi?
Ya haƙuri ma.
Amana ta ta ci.
Amana kamar wace irin?
Wannan bawan Allah da kuka ganni da shi, tare muke da shi. Banda tsananin cin amana, kai malam taƙaice muku labari, tare na je na same su, banda tsananin cin amana irin nata. Ba dan ma ni na ki abun ba, kuma ba dan wani abu ba, da yanzu da rabo mun tara 'ya'ya ya kai 5 da shi, yau shekarar mu 5 kenan da shi, amma da kike maciya amace, amana ce kika zo zaki ci min amana tabbin.
To ke yanzu Hajiya, me matsayin ki tsakanin ke da wannan?
Akaramakallahu, kamar yaya kenan?
Me a matsayina? Au baka gane ba ma da? Eh, baka gane abin da nake nufi ba? To sai ka gane yanzu.
Dan muna so mu yi bincike akan ku.
Bincike? Wane irin bincike? To saurayi na ne.
Gaskiya Hana, abin da kike yi baki daidai ba wallahi tallahi.
Yar sarkin tsari. Sai ki tsara musu, wa za ki tsara? Gaya wa dai wanda zai ji amma ba ni ba.
Gaskiya ni dai wannan bazazzagin bai isa ya haɗa ni da ke ba
Salamu alaikum, salamu alaikum.
Ina
gaskiya Hani.
Yanzu duk abin da nake so, mu bar wannan magana haka, mu tafi wajen hukunci, hukunci zai bincika ya aikinsa.
sauraron ku.
Duk da dai ba ku san ko mu suwaye ba.
Yawwa malam. Haka nake so a ji a bi min hakina.
Yau mu ne 'yan hizba.
Kai min shiru. Yawwa, a ji a bi min hakina.
Mu
Sun ci amana
To ke ma ki mana shiru,
'yan hizba ne
ta.
ke ma ki mana shiru.
gabaki ɗayan mun ɗin.
To ina sauraron ka malam.
A matsayin na masu zaman banza ko kuwa?
Saboda lokaci na shari'a musulunci ne yanzu wannan.
Gaba ɗaya
Shari'ar musulunci an fi dama muna cikin ta.
Ko ba ka ba?
mu je, mu je.
Yawwa.
A gaskiya wallahi
Ba sai dai an kama mutum da laifi
Ni ba zan shige ba sai dai wani ya wuce sai mu naka.
tallahi tunda dai za a ce
Ba wani abun Allah ya soya.
A je ni. Eh, a je din.
Yawwa.
abin da.
Gida mun je. Sai dai abin bakin ciki, wannan mutumin ba shi da lafiya. Ina nufin bai da hankali.
Mahaukaci ne. Kuma sai ka ja su ka dawo ko?
Mai gida, gani ne asirinmu zai tono. Shi ya sa muka gudu.
Asirin ku zai tono. Asirin ku zai tono. Lokacin da kuka je gida, kun bincika? Eh? Ku rufe wanduna? Ku rufe ƙofofi? Wanki. Lokacin da na haɗa wannan daular tawa, ba ka nan. Kuma yanzu kake so ka wargaza min ita. Wallahi baka isa ba. Baka isa ba. Na san wannan abin yana maka kyau ko? Ya maka kyau? Eh? Bai masa kyau ba? Eh? Na kafa wannan shashashan hankali. Ka fi shi basira. Daga yau, kai ne shugaba. Ɗan kunama. Kana ji ko? Kusa da wannan.
Ya isa abu.
Ai duk abin da ake ni ne zan yi godiya. Duk abin da ake ɗin nan ni zan yi godiya, wannan shine sila. Ba komai goggo, Allah da zan kai shi kuma zai samu sauƙi.
To Allah Ubangiji Allah ya tsare gaba da baya, Allah Ubangiji ya tsare, Allah Ubangiji ya tsare, Allah kuma ya taimaka, Allah ya taimaka.
Amin albarkar sayyidina Rasulullahi. Amin albarkar Annabi. Amin goggo, ba komai. Ba komai. Amin amin.
Wallahi yau gidan nan ce banza.
Kuma na ji an ce ɓarawo ya shigo ya muku sata.
Eh, ya shigo. Kuɗin da ka ba mu ɗin nan to dama sai na ajiye rabin, wasu na maganin da su, wasu kuma sai na ajiye. Muna ɗan dai ɗan tattaɓawa haka. Shine shi kuma izo ya ɗauke 10,000 a ciki.
Ikon Allah. To ai ba komai, a halin yanzu haka ma an kama shi kuma yana kotun shari'a.
Eh, haka mu ma muka ji ana faɗa.
Ƙwarai da gaske an kama shi. Saboda haka babu wani abu. In Allah ya yarda idan na tafi zan turo Nasiru zai kawo muku 50,000 domin a ajiye saboda hidimar gida.
To,
Eh, ba wani abu.
ba Alhaji.
Ba komai.
Wannan kuɗi sai ka ce Alhaji kai kake yi su, eh, Alhaji.
Ba ba komai gobe. Ai wannan shine sanadiyar. Kuma in Allah da niyan zan tafi da shi.
To,
Za mu je can asibiti, ba komai. Alhaji Gidado. Alhaji Gidado.
to ai sai in nemo takalmi sai mu tafi ko?
A ki zauna, ba komai. Ki zauna wallahi ba komai.
Ba Alhaji.
Ki zauna ba komai, Allah zai ba shi lafiya.
To amma ai na raka ku ko waje ne Alhaji.
To shikenan, to ko bakin mota sai mu.
Ubangiji Allah ya saka maka da alheri.
Amin hajiya, ba komai, tashi mu.
Ubangiji Allah ya saka maka da alheri.
Amin amin.
Allah ya sauwaƙe kuma. Allah ya taimaka. Allah Ubangiji ka taimake mu.
Sa takalminka Alhaji Gidado. Gidado, sa takalminka.
Alhaji, Alhaji, sa takalminka.
Sa takalminka.
Sa haka ne muke ta fama a wajen ko takalmin nan ma idan zai je bayan gida haka nake fama.
Ba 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 komai. Ba komai, Allah zai yaye masa insha Allah. Allah zai ba shi lafiya.
Amin, amin, amin dan girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ba muje muje.
Alhaji, Alhaji.
Sai ki takalminka ko ba komai.
To.
Allah sauke. Ba komai, Allah zai ba shi lafiya insha Allah.
Hajiya Hange, a bisa abin da 'yan Hizba suka kawo ƙara gabanmu da kuma shaidu da furcin da kika yi na ikirari, kotu ta yi bincike ta kama ki da laifi. To amma ba ki taɓa yin aure ba. Don haka a bisa hukunci da aka tanadar miki, kotu ta yi miki adalci ki tafi gidan jarun ki shekara 3. A Hajiya Joda, abin da aka kama ki da shi shine kin kusanci zina amma baki shiga ba. Don haka domin ladabtarwa kotu ta yanke miki a wata 3 a gidan jarun domin ladabtarwa. Sai ɗan Zaria, a bisa kusancin zina da aka kama ka, wanda ana mana gargaɗi da cewa mu nisance ta, to ka kusance ta domin an kama ka kana hulɗa da mata. Don haka bisa a adalcin shari'a ta yanke maka wata 3 a gidan jarin da bulala 15.
Allahu Akbar.
Dama shi ne nake so shaida miki cewa zaman nan ya ishe ni.
To alhamdulillah, tunda har ka gane cewa ya fara isar ka. Ka tuna ka gaji da zama kai kaɗai haka bori ko?
Shi ne da na yanke shawara ko zan dawo da ita.
Wa?
A mai ɗaki.
Mai ɗakin ka? Ta dawo ina? Ba dai dole ba.
Ba magana ita
Ta dawo nan gidan? Dan baka san a halin da kake ciki ba lokacin da take maka cin mutunci har ya dawo kaina har da zagi. Shine za ka dawo da ita nan gidan? To ba dai nan gidan ba. Tun da ta sa ƙafarta ta fita daga nan gidan ban sake ganin mai kama da ita ba. Tana.
Can tana holewarta.
Amma ba da an ce idan komai ya zafi maganin sa.
Ƙwarai, haka ne, maganinsa Allah. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, ka neman wa ‘ya'yanka uwa ta gari. To wannan ko ba ta gari ba ce. Saboda haka, in ka ga da Joda za ka zauna a nan gidan, to ni sai in fita, ita ta shigo. In kwa ba haka ba, to ni ina nan gidan, ita tana can. Amma ba Joda ba nan gidan.
Babu abin da ba ki da
Ba zan damu ba da me fa?
A wai da wannan yarinyar sai
To na gode wa Allah, na ji daɗi. Tunda ka nuna kana son na sai ba. To ai ni ba dan ma haihuwa haihuwa ba ce ba. Sai in ce maka ma ni na sai ba ta fi ka. Domin yanda ta kama min ƴaƴan nan ta riƙe min su hannu biyu biyu. Ai ni murna zan yi. Allah ya ma albarka. Allah ya saka ma da alheri. Ubangiji Allah ya raya mana waɗannan ƴan guntunan ƴaƴan da ka aje mu. Allah ya raya su. Ita kuma amma zan je za a ai na ɗan je shawarce ta ko? To yawwa.
To shi dama al'amarin Allah haka yake.
Kai. Kai Alhaji, wallahi ai babu abin da za mu ce sai godiya.
Ba komai, ba komai gogo.
Allah ya saka da alheri.
Tsakani ga Allah ni nake da godiya. Saboda ni abin da Alhaji ya yi min a rayuwata, in dai ni ɗa ne, to ba zan manta ba. Duk wani abu da na mallaka, da duk wani abu da nake ciki a halin yanzu, gaskiya tsakani ga Allah Alhaji shi ne sila. Alhaji ya ɗauke ni tamkar ɗan uwansa wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya. Ya nuna min hanyoyi, ya kafa ni kuma na kafa cikin ikon Allah. Saboda haka tsakanina da Alhaji ba abin da zan ce gwaggo sai in gode miki in gode mishi. Allah sa ki da alkhairi. Kuma daga cikin abubuwan da na mallaka a yanzu haka, na san a garin nan ina da gidaje 10. Kuma Alhaji shi ne hanya, ko da sun fi haka. Daga cikin waɗannan gidaje da na mallaka guda 10, na ba Alhaji Giɗaɗo gidaje guda 3.
Haba Alhaji.
To ai rayuwar kenan gogo. Wa zan wa in ba shi ba? Shi ne hanya.
Allah ya saka da alheri.
Sannan kuma zan ba shi naira miliyan 20 domin ya ja jari. Eh, ba komai gogo.
Haba Alhaji.
Ai duk abin da na samu shi ne hanya. Duk abin da na samu ai shi ne hanya. Kai haƙuri Alhaji Giɗaɗo, ka daina kuka. Ba komai. Ba komai.
To Allah ya saka da alheri.
Ba komai. Amin.
Allah Ubangiji ya saka da alheri. Allah ya bar zumuncin ku.
Amin, amin gogo. Ba komai gogo, kar ki kuka.
Allah ya bar zumuncin ku.
Ba komai, ba komai gogo. Kar ki kuka. Ni nake da godiya duk wannan abin da ya yi. Kai haƙuri Alhaji Giɗaɗo, ka ji?
Haba Alhaji, wannan in ba kai ba zai wa mutum irin wannan abu.
Ba komai. Ai ba komai. Ai tun amanar da Idi mai igiya ya haɗa da ni da wannan jika na san tana da muhimmanci. Ba komai. Eh, na gode.
Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu.
Amin. Allah ji kan Idi mai igiya.
To ni zan shiga ciki zan bar a gaida yaran a gaishe su.
Amin, amin. Ba za su ji Allah ya za su ji. Na gode gogo. Allah saka da alkhairi. Alhaji Giɗaɗo, ka daina kuka. Ba komai, ka ji ko? Ba komai Alhaji.
Allah ji kan mai famfo.
Ba nisan. In aka nisan. Kun ga abin da ya samu banki? Wallahi. Nashi. Sai ya fara ku sauƙi. Ba nisan. Kuma wallahi kuka nisan. Ta ku ta kare. Saboda haka, ku tafi! Ku zo mana kwanta kuna kallo na!
Abin da ne wa mijina ga kuma abin da ne wa iyayena. Shi dai Alhaji Gidaɗo ba zai yarda ya mayar da ni ba, tunda dai Alhaji Habu yana so na. Bari in je in same shi, ni na san abin da zan yi kuma na san yadda zan yi da shi. Don ni yanzu iyayena ma ba zan koma musu da wani zance ba, sai dai idan ta kwaɓe. Allah ya kiyaye. Na gajiya.
Babu.
Alhaji, dama ina son ganin.
Ba gani ba?
A kan dai maganan dai auren namu ne, shine na gani dai ya kamata a yi auren.
Ya kike irin wannan magana ne? Ni nan ke gani na, na fi iya son a yi auren nan. Amma a gaskiya kin bani kunya. Da ke kina da aure ba ki faɗa min ba. Amma wannan ba shi ne ya fara ba. Kuma bari in faɗa miki. Wallahi, tallahi ban manta darajar da soyayyar da ke tsakaninmu wanda ba ta tafiya a doron ƙasar nan. Amma idan kina so a yi auren nan, ki je ki kashe aurenki sai a zo a yi auren nan. Shi ma ba don wani abu ne. Kin san maganar shari'a irin ta yanzu. Abu ƙanƙani sai ga faɗa rigima. Ɗanka ba zai maka amfani ba. Amma in kina so a yi auren nan, ki tashi ki je.
Wannan nan da na je bara na ara na yi noman nan. Ita nake tunanin bana ko in koma in are ta.
Hajiya, tun da an samu amfani, me zai hana a koma? Salamu alaikum. Wa alaikum salamu. Kai ma ka san kowa ce. Amma ga ta baki.
Ba gajiya. To me yake tafe da ke?
Mene ne?
Ina zo ne in roƙe ku da Allah da Annabi ku yafe.
Haka ne. Yanzu da kika gane gaskiya? To in har kina son ki zauna a cikin wannan gida, kuma mu yafe miki mu kuma zauna tare da ke, ki samu gafara Allah, to kin koma ɗakin miji. In ba haka ba kan ƙara ganin ƙafarki a cikin gidana. Ni na faɗa miki. In har ba za ki koma ɗakin mijinki ba, to ba mu baki. Kan ma ce ma kin san mu. Duk kuka ba zai miki ba, kuka munafunci kike.
Ke ma ce ba ki zama gidan mijinki sannan ki ce kina neman gahara, ke ma da wasa kike yi. Koma gidan mijinki ki riƙe ƴaƴanki shi ya fiye maki alheri. Amma magana ki riƙa kuka ba za ta fishe ki ba. Inda haka ake tuni da kin iske ni gidanku.
Ga gyatu maki. Tun da na aure ta ban taɓa cewa kar ta yi abu ta yi ba. To saboda haka ke da Allah ya ba mu ke kaɗai a gaban mu. Za ki ce za ki fi ƙarfin baki isa ba. Ba za ki zauna nan ba, yadda ki koma gidan miji. Ki tashi ki tafi ki ba mu waje in ba za ki koma ba.
Ki tashi koma gidan mijinki. Ki tashi. Shin ba ta ne ki tashi ki ba mu wuri ba?
Tare ta so take in ɓata mata yanzu nan, ai ta san halina. Ban canja ba har yanzu ina nan.
Tashi, tashi ki bani. Tashi, tashi na ce miki. Tashi ki bani wuri. Tashi, ki tashi ki gidan mijinki. Tashi. Tashi, tashi ki gidan mijinki ki bani wuri.
Za ki fice ko? Za ki fice ko kwa? Na bubbuge ki yanzu nan. Shike ya. Ni za ka kawo kafirci? Kin ji fa? Shike ya.
Wannan ai shegantaka ce. So ta in ta zo a ƙyale ta ai. Ya za a yi mu ƙyale ta zanna ce mamu ne.
Na zama dattijan banza kenan har zan bata nan.
Ai ba ma zai yiwu wallahi sam. Haba malam. Ya za a yi ta yiwu.
Zan fita. Ina so in zaga wajen shanun nan.
To Allah ya ba da sa'a, da lahiya.
Amin. Yawa.
Allah ya tsare.
Amin.
Allah ina son ku yafe. Alhaji, ina zan gan su dan Allah dan abin da ne maka ka yafe min.
A ka zo gani ƴaƴanki?
Ina yin ki din banza kika. Me ya kawo ki nan?
Me kake jira? Baka fita ba har yanzu?
A ka zo gani ƴaƴanki?
‘Ya'yanta, ‘ya'yo.
Ƴaƴan naka ne? Da Allah ka shiga mota ka bar gurin nan. Shiga. Ban haƙuri. Ba na son ina haƙuri.
Ko in gansu ko ta sama su ɗan leko kawai dan Allah da.
Kai. Kin ga ba na son haƙurin ki, ni ba na so kike ban haƙuri. Ba na so. Kin ga ko kukan jini kika yi ke da nan gidan har abada. Kukan jini in kika yi ba za ki dawo nan gidan ba. Yara kuma ba za ki gansu ba, naki ne? Tunda ba naki ba. Nawa ne.
Na yarda amma ba
Ba.
Inda ya yi kuɗi